Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an tuno tsohon bidiyon Sheikh Dahiru Bauchi yana jan hankalin al'umman Kano da su guji tayar da hankali da gargaɗi cewa fitina za ta jawo hasara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma zanna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. An sake fito da wani tsohon bidiyo wadda marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ke magana game da masarautar Kano. Wannan ya biyo bayan rasuwar marigayin a ranar Alhamis 27 ga watan Nuwamba na 2025 bayan fama da jinya na tsawon lokaci. A cikin bidiyon, shafin Muhammad Sanusi na biyu ta wallafa a shafin ta na X a ranar Juma'a 28 ga watan Nuwamba na 2025. Marigayin ya yi magana mai hankali game da lamarin, musamman wurin yin gargaɗi ga mabiyansu a Kano. A bidiyon, dattijon ya shawarci al'umma da kada tayar da hankula saboda rashin sanin abin da kan iya biyo baya. Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun jiya muke aikawa mutanen Kano a gaya wa kowa da kowa kada a tada hankali. Muna faɗa muku kada ku tada hankali, wannan tada hankalin wani abu ne zai faru da bai faru ba. Wannan kam ya riga ya faru mun gani. Idan an tada hankali kuwa wani abu ya faru, suke da wuta da wuka a hannunsu, suna iya ba da umarni a harbe mutane babu yadda akan iya." Margayin a wancan lokacin ya ce za a zuba wa sarautan Allah ido saboda ba a san abin da tashin hankali zai kawo ba. Da ƙarshe Sheikh Dahiru Bauchi ya yi wa Sarki Muhammad Sanusi na biyu addu'o'i na musamman tare da fatan Allah ya albarkaci rayuwarsa. Saboda haka gwara a yi shiru ɗin a zuba wa sarautan Allah ido, Ubangiji ya saka mana da alheri. Idan kuma wannan kaddara Allah ya riga ya kawo ta, amma ba mu san ƙarshen sa ba. Muna roko Allah ya kiyaye mu da jama'ar mu yanzu tun da ba mu da gwamnati a hannunmu, in ji marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.